Muhimmanci. In dai har ka kai munzalin matashi, shekara 11, 12, 13, 14, abin da ya gaba, ai kowane lokaci yana da muhimmanci gurinka. Bai kamata a ce ka ɓata lokacinka a yin wani abu wanda ba zai amfane ka ba. Kana matsayi na koyon tarbiyya, kana matsayi na koyon karatu, kana matsayi na yadda za ka koyi yadda za ka kare lafiyarka, kana matsayi yadda za ka zama wani jagora nan gaba. To ina kake da lokaci na wasan da zai ɓata ma lokaci, bare wasan da zai kautar da kai daga Ubangijinka ko ya hana ka abin da zai amfane ka a duniya ko a lahira? Wannan shine ake cewa babban wasa, wanda a wannan lokaci kowa zai fahimci irin ci gaba na zamanin da ya zo yanzu na intanet. Muna da Facebook, muna da WhatsApp, Instagram, muna da irin su Twitter da sauran irin waɗannan abubuwa ne ga su nan. Kuma dama can ga irin su talabijin ne, ga satellite nan, ga kuma web web da yawa, ga kuma shafuka iri-iri. To matasa a yanzu duk hankalinsu da lokatansu da tunaninsu, duk wani energy ɗinsu, duk wata power su, duk gaba ɗaya duk sun ƙare ta a irin wannan. Da za su yi amfani da abin da zai amfane su a duniya da lahira a irin waɗannan guraren da na faɗa, da ba za a ce wasa ne na banza ba. Don ita intanet ɗin nan kamar wuƙa ce. Maƙeri ya ƙera wuƙa ya kai kasuwa. Shi da ya ƙera ba ya ƙera ta akan ai kaza ba, kawai dai shi dai kawai sana'arsa ce haka. Saboda wanda ya saya wannan kuma shi ne. Wani ya saya don ya yanka waɗansu abubuwa masu amfani, wani kuma ya saya don ya yanka waɗansu abubuwa da za su cutar da wani, su cutar da shi. Wani a yanka kayan miya, wani a yanka yadi, wani a yanka kaza. Mutum ya yanka kazarsa, amma wani sai ya yanka kazar wani da ya sata. Ƙila wani ma ya yanka wani mutum. To saboda haka, amma shi mai wuƙa bai ƙera wuƙa da wannan niyya ba. Saboda haka idan ka je kasuwa za ka samu inda ake sayar da kaya irin na maƙera, duk ga su nan. Ka je wani ɓangaren kuma sai ka samu kuma ana sayarwa da kayan marmari kuma har yanzu. Ka je wani gun sai ga ana sayar da yadika. To haka nan intanet take. Akwai Alƙur'ani a ciki. In kana son fassararsa ga ta nan. In kana son ka iya Ƙur'anin ka haddace, ga masu koyawa nan a cikin intanet. In hadisi kake so, ga hadisan nan. Kana so ka haddace, ga yadda za ka bi ka haddace a cikin intanet ɗin. In wani abu kake so, wata sana'a, duk ga ta nan ana koyarwa a cikin intanet. In wani ilimi na musamman kake so, akwai masu wannan ilimin ƙwararru sun tato sun zo sun ajiye maka cikin sauƙi. In hanya kake so ta ibada, salloli na filfili ko sallolin farilla ko azumi, ko yadda za ka fitar da zakka, ko yadda za ka yi aure irin na musulunci, ko yadda za ka sada zumunci, ko yadda za ka yi ciniki doron shari'a, duk ga su nan. Duk wani abin kirki akwai shi a cikin intanet, kamar yadda duk wani abin tsiya yana ciki. To ya kamata ka yi amfani da lokacinka, ka amfana da intanet ta abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Kuma in kai ne za ka saka, to ka saka abin da zai amfani mutane a duniya da lahira.
Wanda zai kasance sadaka ce jariya, duk wanda ya zo ya amfani da wannan abin a rubuta ma lada, ko da bayan ranka ne yana nan. Saboda haka ashe ita intanet wuƙa ce zu haddaini, ko takwabi ne zu haddaini, takwabi ne mai kaifi iri biyu. Wani a yaƙi kafiri da shi, wani kuma a yaƙi musulmi da shi. Saboda haka ya kamata ka yi amfani da lokacinka, ka yi amfani da ƙarfinka wajen karanta da kuma posting ko forwarding na abin da zai kasance ya amfane ka, ya amfani wanda ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar tashin alkiyama mutum ba zai gusa daga inda ya tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala ba sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu yaya yayi. Ɗaya daga ciki shine ƙuruciyarka, yaya kai ka tafiyar da ƙuruciyarka. Matasa su san haka, lallai fa sai an tambaye ka, lallai lallai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk abin da ka aikata a lokacin da kake da ƙuruciya, kake da ƙarfi, sai an tambaye ka. In ku dukiya ce, ba za ka gusa ba sai an tambaye ka yaya kai ka samu ɗayan biyun. Idan ma ilimi ne, sai an tambaye ka irin yadda ka tafiyar da shi. Duk abin da kai sai an tambaye ka a kai. Allah ta'ala ya baka lafiya. To wannan lafiyar a cikin me ka aiwatar ta? Duk wannan sai an tambayi mutane.